Ali Jita ya masa wani tambaya, sai ke ce masa me fahimtarsa dangane da kiɗa da waƙa. Ta lokacin ma dai ban ji ya ba da amsa ba har zuwa ƙarshe afka abin da ya faɗa ba. Me fahimtarsa? To ya kamata ka sani kai abin nan gashi na da suna Ali Jita, da kai da Malam Yusuf Baban Chinedu, dukkaninku ba wanda ya kai a shari'ar musulunci ya faɗi maganan ya ce ga fahimtarsa akan wani abu. Kiɗa da waƙa Allah ne da manzonsa suka hana, saboda haka baka da wata fahimta akai. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Miƙa wuya kawai da kai, baka da wani fahimta akan kiɗa da waƙa, baka da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya faɗa masa: wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Allah ya ce ba mu koyar da shi waƙa ba, waƙa bai dace da shi ba. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Iyaka Allah ya koya masa ambaton Allah ne da karatun Alqur'ani mai girma. Kaji wannan? Washu'ara'u yattabi'uhumul gawun. Allah ya ce mawaƙa da ka gansu, waɗanda suke bin su ne rafkanannu. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadith. Abdullah ibn Abbas ya ce ba kowa ba ne da Abdullah ibn Mas'ud suka ce waɗannan mawaƙa ne. Yana daga cikin alaman tashin alkiyama shine za a ga mutane da su zo yastahilluna al-hir, za su zo suna halatta kiɗa da waƙa, suna halatta kiɗa da waƙa. Saboda haka kiɗa da waƙa haramun ne, baka da wata fahimta akai. Maganan Allah ɗauka ake yi, ba fahimtan ka zaka ɗauka ba. Baka da fahimta akan wannan, akan kiɗa da waƙa baka da fahimta. Ali Jita, baka da shi, kawai ɗauka zaka yi. Allah ya ce kiɗa haramun ne, manzo Allah ya haramta kiɗa da waƙa, to hukunci da ka ɗauka. Baka da wata fahimta, kar ka kuskura wani malami ya batar da kai ka ɗauka kana da wata fahimta. Baka da shi, baka da wannan zarra, baka da shi. Ka ji wannan? Ku kula matuƙa sosai, addinin musulunci ba abun wasa ba ne. Yawa, sadaka in kana so ka yi magana akan tsarin shari'ar musulunci har ya kasance da ka iya buɗe baki ka ce ga wata fahimta irin taka, to da aiki a gaban ka, Malam Ali Jita, da aiki a gaban ka jazur. Dole ka ajiye abin da kake, ka tattara ka koma makaranta, ka je ka yi karatu mai zurfi tukunna, ka kai rutubatul ijtihad kafin tukunna. Alal aqalli shine a samu kana da haddan hadisan da ba su yi ƙasar 50,000 ba. Ƙaramin lissafi kenan shine ko a same ka kana da haddan hadisai 10,000 kafin tukunna ka iya buɗe baki da littattafai. Alal aƙalli ya kasance akwai littattafan da ka san su wanda ka yi karatu a cikinsu, a samu akwai littattafai sama da 5,000 a ƙaramin lissafi, kafin tukunna da ka iya buɗe baki ka ce ga fahimtar ka akan wani abu. Saboda haka da aiki a gabanka kafin tukunna ka ce me fahimtanka akan kaza. Kai waye kai addinin musulunci? Sai ka yi karatu tukunna. Ba ka da wata fahimta, kai dan bi ne, kai muƙalladi ne, bi da ka yi, amma baka da wata fahimta. An ji wannan? Saboda haka wannan gyara ne da na fuskantar da ita zuwa ga shi Ali Jita da kwanakin baya yake magana kan in ya samu hujja.